Shugaban ƙungiyar lauyoyi ta reshen Gusau, jihar Zamfara, ɗaya daga cikin rassan ƙungiyar lauyoyi 125 da muke da su a ƙasar nan. Abin da nake so in ce, muna miƙa kyakkyawar godiyarmu zuwa ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sanda Ayuba Elkana, tare da dukkan jami'an 'yan sanda, musamman wanda suke a State CID, sashen bincike na manyan laifuka a nan, na ba mu goyon baya da suka yi kuma suka shigo da muka kiraye su kama wannan mutum wanda yake lauya ne na bogi. A ranar 18 ga wata aka kama shi a kotun shari'a musulunci da ke Tudun Wada nan Gusau. Kafin wannan rana muna samun ƙorafe-ƙorafe daga abokan mu'amalar mu da ake cewa client da turance, cewa lauyoyi suna karɓar kuɗaɗen su amma ba su zuwa kotu. To da muka yi bincike sai muka gane cewa waɗannan mutanen gaskiya ba lauyoyi ba ne. To mun sa ido. A ranar 18 ga wanga wata na shekara ta 2025 sai ga shi wannan mutum ya bayyana a gaban wannan kotu tare da jami'in watsa labarai na ƙungiyar mu na cewa Barista Gambo Isa. So da gani yadda yake tafiyar da aikinsa, Gambo Isa ya ce wannan mutum ba lauya ba ne. To haka dai kotu ta turo muna shi a ofis, muka bincike shi. Nan take ya kira ni gefe, na ce ba zan gan shi ba sai tare da wasu. Na haɗu da mutum biyu muka gana da shi a gefe, yake ce min lalle ba lauya ba ne, amma yana so in taimake shi in rufa mishi asiri. Na ce ba zan yi haka ba. Sannan kuma a can kotun ma sai da ya ƙoƙari ya ba jami'in ɗan sanda da aka tura aiki a kotu, wanda aka ce mai haya, kuɗi har daga 100,000 suka fara, har ya ce zai ba shi 300, amma ɗan sandan nan ya ƙi karɓar kuɗin, don ya nemi ya karɓi kuɗin ya rufa mu asiri ya bar shi ya gudu. Ɗan sandan nan ya ƙi. To muna godiya ga wannan ɗan sanda, muna godiya ga kwamishinan 'yan sanda, dukkan 'yan sanda suna ba mu goyon baya, suna taimakon mu ga aikinmu na lauyoyi a cikin wannan jiha. Da ƙarshe ina godiya ga ku 'yan jarida da sauran al'umma da suka taru a wannan wurin. Wannan aiki dole ne mu tashi tsaye mu kare sana'armu, ba abu ne wanda za mu rufa ba, kuma muna biye da wannan har ƙarshe sai mun tabbatar da doka ta yi aikinta a cikin wannan al'amari. Na gode.